Muna magana game da batun halin munafunci. Wani bawan Allah ne yake da bawa, bawan kyakkyawa ne, kyakkyawa kuma yana ya iya aiki, amma saboda munafuncin shi, she wannan wanda ke mallakan shi ya ce, mai mallakan shi ce za shi ya sai da shi. Bayan ya kai shi ya je sai da shi, sai ya ce to duk wanda zai zo sai shi ce, a ce kai bawan yana da kyau, ce yana da kyau amma yana da matsala. Kowane shekara munafunci shi munafunci ne halin shi, amma kowane shekara yana yin shi so guda ne. Kai da kasan ka iya kase kase. Da wanga bawan Allah ya zo ya tambaya, aka ce to, ya ce kai wannan bawan Allah akwai shi da kyau. Ya ce na'am, eh yana da kyau, amma abu guda ne yake da shi ba zan ɓoye muku ba. Kaga adalci kenan. Zai sai da bawa ma ya nuna yanda halin bawan yake. Ya ce to abin da ni na sani da shi ya sa zan sai da shi munahuki ne, kuma kowane shekara yana yin munahunci guda ne. So guda zai yi, amma lalle sai gari ya, amma bai gaya ma ya ce ya yi so guda, kuma kowane munafunci ya yi so guda kuma she gari duka ya tashi ya tsaya. Shi bawan Allah ya ce shi ya iya sai yana so, ya kama mai rai sai karɓe shi, ya kawo shi gida, ya zo yana mai aiki, yana komi, yana komi. Da shekara ya kai zai yi munafunci, sai ya ce ma matan mai gida, ya ce, kin sani wacce? Ta ce a'a ban sani ba. Ya ce ai mijinki, ba ki sani ba ne, mijinki ai ya ce zai yi aure. Ta ce ya ce zai yi aure, wai eh me yasa? Ta ce eh ai abin da ya sa ya ce baki kula da shi, baki yanka mai akaifan shi, baki gyara mai gemun shi, baki tsefe mai, baki gyara mai kan shi da sauransu. She ta ce wanga shi ne kawai, wai eh. Sai ta ce to ba damuwa, insha Allahu don wannan ne kawai ba damuwa. Sai ce amma nuna miki yanda za ki yi a lokacin da kika zo kika ga kamar ya samu ya kwanta zai yi kwanan nan, to lokacin sai ki zo ki gyara mishi gemun shi, ki gyaggyara mai a kaifun shi da sauransu. Sai ta ce to babu laifi. Sai kuma ya gaya ma mijin nan kaman ya so ki mai aski. She ya gaya ma mijin kaman matan da ya zo kuma ya ce ka san yau, ya ce a matanka, ai matanka ta ce kaman yau sai ta yanka ka, tunda ka ce za ka yi aure sai ta yanka ne. Wai eh, ce to kai dai in ka je kwanciya ka yi kaman ka kwanta, ka gyara ka abin nan idonka dai, ka yi alert, ka tsaya in ya so ka ga magana na da nake fari ko karya ne. Shikenan da ya kwana boyan Allah ta doko aska da niyan cewa to bari ta zo ta gyara ma mijinta kanshi tunda ya ce ba ta kaza ba ta kaza. Tana kama kanshi tana fidda wuka aska za ta gyara mai cikin shi riƙe hannunta ya ce ashe maganar da aka faɗi mini gaskiya ne, to yau kin gani. Da ya kama wannan bauyan Allah fufo fufo duka kenan duka kenan. Sai wannan bawa magulmaci sai ya tashi da gudu da gudu ya wuce gidan mata. Kuna zaune ne, to gashi nan wani yana kashe muku iya, yana nan yana dukanta. Su ma da suka taso suka iske yadda yake lankaɗa mata duka, sai su ma suka doko sanda, duka kenan. Ana ciki kenan, she shi ya kuma koma gidan iyaye namijin. Kuma kuna nan, to ga familin wani kuma sun zo za su kashe wani, su ma suka ɗauko sanduna. Shikenan sai gari ya rude, yaki ya tashi, miji ya kashe mata. Tukunnan da kyar aka sai da faɗa.
Bayan an sai da fada, aka ce to kan me ya faru ne? Me ya faru? Tukuna sai miji ya ɗauko ce ai wani ya gaya mini kaza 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 ne kaza ne. Sai aka tambaye shi to kai menene? Ya aka yi? Ya ce to ai dama ni mai gida na ta ce to kuya kuka yi kuka ji? Aka ce eh, wani ya zo ya kira mu, wa'yanga kuma suka ce wani ya zo ya kira mu. Tukuna aka aje shi aka sa shi saka, to kai ya aka yi? Ya ce gaskiya shi ya ce ma matan kaza kaza kaza, amma lokaci mata ta riga ta mutu. Kuma ya ce ai dama an tun riga an gaya musu shi halin shi guda kenan, ciki guda ma ya cire yayin nan. Yan uwaye, hali mai kyau shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake koyar da mu. Wannan kisa yana nuna cewa mu ji tsoron mugun hali, munafunci, kyashi, wasu abin da bai dace ma mutum ba. Wallahi ka bar shi domin Allah shi ke komi, shi ke komi. Misali mafi yawanci ya ake kiran shi mu mata, mugun halayya mafi yawanci wasunmu da suke yi yana fitowa ga hasada, hasadan juna. Ki hasadiyar uwarki, wata ma baki santa ba, kila anguwa ya haɗa ku, wata baki santa ba, kila gida ya gama ku, gidanta daban, inda kika fito daban. Allah ya ga dama abin da ya bata, in yayi miki dama ki roke ta kawai, ki roki Allah, Allahn da ya bata ya baki. In Allah bai baki kuma ki yi haƙuri, in bai baki yau ba gobe ya baki. Yaumin laka wa yawma alaika, wata rana in baki samu ba wata rana za ki samu. Watakila arzikin da ke kike nema ki samu ba ke za ki samu ba, ‘ya'yanki za su samu. Wata rana ‘ya'yanki su ne masu arziki, su za su duba ki, ki ba su bar ki zamo sarauniya. Saboda shi akhlaq mai kyau shine abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake kiran mu da shi, ya ce fiyayye a cikin ku shine wanda ya fi ku halayya masu kyau. Shi sa yan waye mu koyi halayya masu kyau. Karshen hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wai akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqan. Ya ce wai akmalul mu'minina imanan, cikin muminai wanda imanin shi ya cika, wanda imanin shi ya cika a cikin mumini, to shine wanda ya fi su hali mai kyau.